Ji sanarwar da gwamnatin tarayya ta bayar cewa cikin zamani a Najeriya, talaka ku yi haƙuri, manoma ku yi haƙuri, alabai mutanen Najeriya haƙuri game da matsalar taki. Amma gwamnati ta ɗau mataki, wato da kyakkyawan shiri don karya kuɗin taki da samar da taki isasshe a Najeriya, za a fara gani daga noman ranin bana.
Bacin kun kai manoman damuna ƙasa kenan.
A'a, ai damuna ana nufin damuna yanzu an cinye gajiyar ta yi. A nan ma ba kayan mana gori ba, ka ce to me za mu ce yanzu game da maganar damuna bayan damuna ta ƙare, haka kace ko ba haka kace ba?
So sai ma kuwa.
To ai ni na ce maka albishir, mu ba za mu yi wasa da albishir ba. Albishir abin girmamawa ne, musamman mai kyau. Wannan abin da shugaban kasa fa da shugaban kasa ta yi ta Tinubu. Ai zance na da zancen 'yan Najeriya gurare daban-daban da naka, Kabiru. Ya taimaka zancen ya je kunnen shugaban kasa, wayo taki, wayo taki, taki ya yi tsada. Shi na gaya maka mai jin koken al'umma ne. Da kun ce wayo, to ku ƙoƙari ya san wayo din taku. To in Allah da shi ba zai muku kirmishi shi ce ku karata tsakaninku ba, ku kashe kanku ba. To zai taso ya baku gudunmawa da ya kamata ku bayar. Ka ji shugaba mai adalci Tinubu na kowa.
To bacin an ɗebe jarin an kai an yi noman damuna ba a samu jari ba, ina ma za a koma a noman ranin?
To dama kai kana ina kai kanka sarkin noman? Kai da kanka sarkin noman kana ina, Kabiru, da zaka dinga wannan irin furici? Komai jira zaka ya zo kamar yadda aka haƙura ka zo. Kai dai ka san lokacin da aka aure ana neman mu ba ma nan, iyayenmu suka yi haƙuri har muka zo, gashi muna faɗa ana ji, ko ba haka ba ne, Kabiru?
Amma dai ka san ba a naɗe dutse sai dai a kewaye shi, ka san wannan al'amari?
Ba a naɗe dutse shi a kewaye shi, amma ana iya binne shi ma.
Eh.
Ai ana so a shimfiɗa sai a katon ciko ya huce dutse a garamun a kansa, a zauna a kansa ma. Dutse ma sai a bacci a kansa.
Kai Alhaji Garba.
Abin da nake so ka gane, Kabiru.
Na'am.
Shi idan shugaba ya yunkura zai wa talaka sa aiki, duk mutumin kirki ci ake Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. Yanzu da muka gano wannan abun, ai kaga muna ba da labari ne don mu kwantar da hankalin 'yan Najeriya, manoma da masu saye su sayar, ga abu nan an ci buri, kuma in Tinubu ice zai karya abu, zai samar da abu, mun gani muna shaidawa ta faru a abinci, duk duniya ba mai wahala abinci.
Ai zai wahala 'yan Najeriya su yadda cewa za ku iya kashe wuta da turare.
Ai mun kashe ko wuta da turare, sai da muka sa bahur ma muka sa dan kogar. Kana ji?
Eh.
Kyakkyawan dalili na da na gaya maka wannan shine ga yamin tsada abinci. Lokacin da tsada abinci ta fara, akwai alama za ta sunkuyo? Akwai alamar za a kai matsayin da shugaba zai mai da barkono fa, buhun barkono, Kabiru, ka shaida. Da kuɗi na bara abin da na sai buhun barkono 290,000, 300,000 ba goma. Yanzu ana sai da wannan barkonon mai kyansa 40,000.
Da yawa fa an ce waɗanda suka shirya za su yi 'ya'yansa aure manoma bana sai dai a ƙara ɗaga biki zuwa lokacin da Allah zai ba da dama.
Yadda Allah ya aurar da mu kuma shi zai aurar da 'ya'yanmu. Kar kai wa gwamnati kasafi. Allah ya yi bukatu ga sunan ba sa karewa tun da aka samu duniya. Wallahi Tinubu yana shan shari. Yanzu auren ma Tinubu za a yi wa shari.
To ai an ce amfanin da aka noma ba zai iya biyan kuɗin taki ba balle ma a
Ai ba wanda ya iya, ba wanda ya isa ban da Allah. Allah shi kaɗai ne isasshe. Shi ne zai wa kowa abin da kowa yake so, mu koma ga Allah.
A nan kuma al'amari ne sabo.
To menene, Kabiru?
Domin cewa aka yi zaluncin mulkin kama karya na gwamnatin shugaba Tinubu ya ɗara na sojojin kama karya, in ji tsohon gwamna na Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i.
A sojan bai mulke shi ba shi yasa, ba ya majuyin mulki ba shi yasa. Bai san kama karya din ba. Da ya san kama karya ai ba zai wannan maganar ba. Kwa ga zai zaga duniya, ai ba da taimar daɗi bai faɗa ba. Shiru yayi aka dinga matsa kamar mutanen Kaduna, kowa ina ji. Malam Uba Sani ce ku kwantar da hankalin ku, in na dawo na samu dama zan saka muku, zan rama muku, zan rarrashe ku. Ga ta nan kuma ana yi.
Tofa.
Yau ya rusa can, ya ƙwace can, ya kori can, ya kada can, yau bata nan baya nan. Duk isar ta tafi, da shi da isar duk sun tafi, saurahi ya rage ma ya tafi. Dole zai tafi yi ma.
Ina zai tafi, Alhaji Garba?
Ina ake zuwa, inna komai ya kare kowa ya kare shi ma sai ya kare. Ai kaga gari baka da ikon da zaka ce kai kai wani dan ka haifi wani, amma ya halatta wani ya biyo ka biya ya kyautata maka. Ni ina son san da kai wani abu, Kabiru.
Na'am.
Duk shugabannin nan namu son zuciyarsu, ka gode wa shugabannin nan na zamani da suke tsaya su dinga su ma su abin da za su kafa tarihi. Wai kana gwamna, ka zama gwamna, sai ka zo ka ɗauko mutum ka ce zo tsaye da kai takarar gwamna, ga kaza nan ita za ka yi, ga kaza nan ita za ka yi, kai ka yi shi, kai ba Allah ne maka gwamna ba, shi ma Allah ya masa gwamna. In kana gadara ka nuna Idi ya zama gwamna, kai Bala ba shi ya nuna ka zama gwamna ba, Malam Garba.
Amma Alhaji Garba, ka sani duk wanda ya cinye irin shukarsa tun a watan 7 makarar rani, to da kaka fa dole ya kuka.
Me babu zai cinye irin shukarsa da babin zai tafi roƙon gun masu imani su ba irin shuka. Ai Allah ya yi mu da yawa ga sanan. Kar ka zo da wani zance da wani wayo, sabon wayo, ka raya mara gaskiya ka kashe mai gaskiya, ba za mu yarda da wannan ba, Kabiru.
Kai dai ka san Kaduna har gobe ta El Rufa'i ce, ina jin dai baka kewayawa.
Kaduna har gobe ta Sani ce. Ai ba dan ma Allah ya sa shi kansa gwamnan shi Uba Sani ne ya zama gwamna ba. Ai da yanzu wannan mutumin yana kurkuku. Ni kullum abin da nake so ka gane, mu roki Uba Sani ya yi haƙuri. Allah ya baka haƙuri, Uba Sani. I wallahi, dan Allah Uba Sani ka yi haƙuri, dan Allah.
Shi fa ya kawo shi.
Eh, to ai baka kaga, bari in gaya ma wata magana, Kabiru.
Na'am.
Ka san an yi wani abu, tarihi zan baka, ka san nakan baka tarihi ai ko?
So sai ya ma da tarihi.
Yawa Kabiru, shugaban kurkuku ne ya ci amana kurkuku. Ya ci amana kurkuku, ya saki babban barawo.
A'a.
Suka yi taimaki da babban barawo, ya ce abin da zaka bani miliyan 100.
Tofa.
Ya ce da babban barawo ya bashi miliyan 100. Babban barawo ya ce ga dai miliyan 50.
Tofa.
Sai ya ce to shi kenan. Eh, ya saki babban barawo. Da daddare babban barawo ya je gidan shugaban kurkuku. Eh, ya ce zuwa ne ka ban kuɗin nan. Ya ce ah, waye? Ya ce ni ne dai da kasa aka sake ni. Kai ka taba ji an saki mugu an zauna lafiya? Doka ta yi aiki, kai dan mai son zuciya tsiya da ka fi na son zuciya ka karɓi kuɗi na ka fito da ni. To ban kuɗi na ko a rasa ka a rasa kuɗin. Ya ce a'a, ya ce to ai kuɗin suna ciki. Ce ai na baka rabin abin da ka tambaya saboda ka ɗauko min da kanka, ba sai an tara an kama ma ba. Da ɗarin na baka sai an kama ma. Kana jin labarin nan, Kabiru?
Ina jin ka da baba duniya almara.
Ya kinkimo 50 ɗin nan ya ɗora a ɓarawo, ɓarawo ya ce to ka zauna lafiya, ka huta lafiya. Da ya tafi shi kuma mai shugaban kurkuku ya ce Allah ina rashin gaskiya.
Tofa.
Yanzu ka gani ne asara biyu, shi kuma ya ci riba biyu.
Tofa.
Eh, gobe za a tambayan ina wannan ce ba san na yi ba. Ga na ba ni da sisin da zan gudu in yi hijira. Kana ji?
Na baba, na baba duniya almara.
Shi kuma da yake mugu ne ya fita kalau kuma ya karɓi kuɗin da ya bayar. To wannan ita ce ake cewa ka kauce son zuciya. In ka ga gwamna da yaransa suna faɗa, gwamna da yaransa suna faɗa akan abin duniya ne.
Tofa.
Ɗaya ne ya ce a yi daidai, ɗaya ce an yi rahin gaskiya. Karba da mutane.
Ya tabbata kenan Malam Nasiru El Rufai idan ya ce a yi gaskiya ne ake ta jin haushinsa.
A'a, ko dai gwamnan ne ya ce a yi gaskiya ake jin haushin gwamnan.
A'a.
Shi an gaskiya ce ya gama tasa ya tafi, ka ga kwantar da hankalinka a ƙara ma ilimi. Yaro ne i karatu gun malami.
To.
Da ya canza makaranta sai malamin ilimi. Ba ta yana gaya masa alwajudu wanzuwa. Walƙin damu dawwama, kana ji? To da ya dawo ya ce to walƙin damu dawwaman nan ba ana nufin ka dawwama a nan gurin kai ta tsaya kana surutu gui ɗaya ba.
To fa.
Walƙin damu dawwaman nan ka dawwama a imani, ka dawwama a musulunci. Kana ji, Kabiru?
Ina jin ka na baba.
Sai ya ce yaushe na koya ma karatun ne? Ai naka da na koya da na tafi na samu wanda ya fi naka. Malami ya ce to na bi imani haka yake dama baba da babansa ai ko?
Iko sai rabbi.
To idan za mu yi abu da ni da kai, bai huce mu roƙi Uba Sani ya yafewa Rufa'i ba, kar ya kama shi. In kuma ka ce
Alhaji Garba, kana dawo da hannun agogo baya.
Ni ba za ma ne da hannun agogo ɗaura shi ne ba za. Kai kuma da kake ta abinka ai so kake a kama yan Rufa'i, yanzu ba guje yan sanda yi ba.
Ba wai magana nake ba, ni dai abin da nake cewa in kuna so ku koma aje a lallashe shi.
Wa za a rasa?
Shi mai Kaduna.
Yana da Kaduna yan sanda suka neme shi, DPO ne fa yasa ya bar Kaduna, DPO.
A wannan ai ka san al'amarin da kuka shirya mai a garanta da kwakwude ba.
Da Allah ka saurara, da Allah ka saurara Kabiru, da Allah ka saurara. Shi fa sarkin yaƙi sunansa sarkin yaƙi, Kabiru. Idan har ka lura da sarkin yaƙi, sarkin yaƙi fa yana kai kansa gun hukuma ya ce ku kama ni na zo da laifi. Ka san dalili?
A in kaga mutum ya tsaya a waje to hadari ne bai ba da ruwa ba fa.
In ka ga mutum ya tsaya a waje hadiri ne bai sako da ruwa ba. Shi kuma wani ruwan yake nema ya fita cikinsa, ko baka san da'u fataken dare ba kai?
Eh.
Ai da'u fataken dare ruwa ya goce ya ce nama arzikin ya zo. Yanzu rago zai shiga zaka yi tabbaci muku ba rubuta ruwa da ke mu da ki masu gida. Eh, kowa da abin da yake nema, kana gudun ruwa dawo yana neman ruwa.